Barakatuh. Jama'a kuna tare da mu kan Isha FM. Sunana Muhammad Ibrahim, ni ne wanda yau nke riƙe da babban malaminmu a Sheikh Alkanawi, talibin malami Malam Asadus Sunnah. Yau, in ji a Sheikh ya ce akwai wani hayinci da Sheikh Shatima da ya yi a cikin littattafansa ko almuhimmu dai zan ba Sheikh anya ciki minti 1 ya yi shimfidansa gabanin musoma. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Sheikh, kana da minti 1 ka yi mukaddimanka gabanin musoma insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan shafi mai albarka a wannan lokaci mai tarin albarka don ci gaba da kawo muku karatuttuka wanda ya shafi addinin mu, addini na musulunci. Kamar yadda 'yan uwa sanarwa ya gabata cewa yau a wannan feji mai albarka bisa wannan lokaci da ya gudana na sanarwa za mu faro muku waɗansu halƙoƙi nau'ika daban-daban wanda za mu ringa yin su akai akai daban-daban, wanda halƙar shine ha'incin Sheikh Shatima Al-Miskin cikin littattafan malaman sunna. Ha'incin Sheikh Shatima Al-Miskin cikin littattafan malaman sunna, wanda bisa yardar Allah insha Allahu za mu ringa kawo muku shafin mu haska, mu danna muryarsa a ji, sannan mu yi bayanin ha'incin da ya yi. Wannan shine abin da yake akwai. Duk da yake Malam Muhammad na ga network ɗinsa yana da matsala, to gashi nan ya dawo.
A ba network.
Na'am.
Sheikh, ba mu da matsalar network, ni ne na barka domin in gudana da wajen su harkoki. Muna maka godiya da wanga mukaddiman da kai. Jama'a kuna tare da mu kan Isha FM, mu da Sheikh Alkanawi, talibin Asadus Sunnah, shine wanda zai ce yana da wani warwara da zai yi game da wannan zace da a Sheikh Shatima ya yi. To, Sheikh, gabanin mu soma za mu baka fage minti 35 ko minti 40 haka, ka yi shimfidanka wurin da ka nemi mu dan sa abin da kake so, she ka gaya muna mu sa domin ka yi karatu jama'a su fahimce ka da kyau. Na'am, Sheikh.
Na'am. Malam Muhammad.
Na'am, Sheikh.
Yawwa, na yi ƙoƙarin gabatarwa, ‘yan uwa sun ji ni.
Na'am. Na ji ka.
Na yi ƙoƙarin gabatarwa, sai dai akwai wata shimfiɗa da zan yi.
Na'am.
Wanda da Allah ‘yan uwa muna roƙon ku arziki da ku yi mana sharing ɗin wannan shirin. Kamar yadda ni ma nan da kuka ganni da waya a hannuna ina danne-danne, sharing ɗin shirin nake yi.
Insha Allah.
Wannan in kai sharing wani ya ji fa'ida, ya ji hikima, ya yi amfani da ita, kana da lada. Man dalla ala alkhairi ka fa'ili. La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Ce Allah ya shiryi mutum ɗaya ta silarka, ta sanadiyarka, Ya fi maka alkhairi da a baka jajayen raƙuma. Da haka ‘yan uwa, ku yi ƙoƙari, hannunka kawai za ka sa ka danna, amma sai ka ji ka cikin ɗimbin lada.
Na'am Sheikh, muna jin ka. Salamu alaikum Sheikh. Oh, jama'a, muna samun matsala a wurin ɓangaren Sheikh dangane da network. Za mu yi ƙoƙari mu gyara network domin mu yi mu samu sa. Salamu alaikum Sheikh. Kan Isha FM, mu da Sheikh Alkanawi za mu yi muke karatu domin jama'a su amfana. Sheikh, salamu alaikum. Salamu alaikum Sheikh. Oh, jama'a, shi muna hankuri domin mu samu Sheikh. Salamu alaikum. Sheikh ya komo. Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To jama'a na jin kai insha Allah.
To, farko gabatarwar da zan fara yi kafin mu fara danna inda shi malamin ya faɗi abin da ba haka ba ya canja. Zan fara gabatarwa ba tare da ɓata lokaci ba, saboda wannan ɗin lokaci ba sai na yi bayani akan tarih na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba, bani da buƙatar wannan. Amma sai dai zan faɗi abubuwa na halayen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dangane da waɗanda suke saɓani da shi. Idan muka duba cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 3, shafi na 245, Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, juz'i na 3, shafi na 245. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa: ana fi sa'ati sadarin liman yukhalifuni, fa innahu wa in ta'adda hududallahi bi takfirin aw tafsiqin aw iftira'in aw asabiyatin jahiliyatin, fa ana la ata'adda hududallahi fihi, bal adbitu ma aquluhu wa af'aluhu wa azinuhu bi mizan al-'adli wa aj'aluhu mu'tamman bil kitab alladhi anzalahu Allah wa ja'alahu hudan lin-nasi hakiman fi ma ikhtalafu fihi. Yace qala ta'ala: kana an-nasu ummatan wahidatan fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fi ma ikhtalafu fihi. Qala ta'ala: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Har dai zuwa ayoyin da ya kawo. Ibn Taymiyyah ya ce ni ina cikin yalwar ƙirji, wato ga wanda ya saba min. Ibn Taymiyyah ya ce yana cikin yalwar ƙirji ga wanda ya saba masa. Yace fa innahu wa in ta'adda hududallahi, lalle shi wanda ya saba min, inji Ibn Taymiyyah, koda ya ƙetare iyakoki na Ubangiji, yayi ta'addanci, abin da Allah ya hana ai wa ɗan uwa musulmi yayi min, bi takfirin, ya ce ta hanyar kafirta ni, inji Ibn Taymiyyah, ya ce ko ka kafirta shi, au tafsiqin, ko kuma ka ce Ibn Taymiyyah fasiki ne, aw iftira'in, ko kai masa kirkire kage, ya ce aw asabiyatin jahiliyatin, ko kai masa wauta asabiyya, wato ta jahiliya, ta'assubanci, ka nuna masa ta'assubanci na jahiliya. Ibn Taymiyyah yake cewa fa ana la ata'adda hududallahi fihi, to ni bazan ƙetare iyakokin Allah cikin sha'anin mutumin ba. Ibn Taymiyyah ce ko ka kafirta shi, ko ka fasikantar da shi, ko kai masa ƙarya, ko ka zo masa da asabiya na jahiliya, Ibn Taymiyyah ce bari dai ni zan kame abin da zan ringa faɗi ne in aikata, Wato shi zai tsara kansa, inji Ibn Taymiyyah. Shi ba zai yi wauta idan an masa wauta ba, idan an masa jahilci ba, ba zai kafirta idan an kafirta shi ba, ba zai fasikantar ba idan an fasikantar da shi, idan an masa kirkire, inji Ibn Taymiyyah ya ce ba zai ba. Shi zai kama kansa ga abin da yake faɗi yake aikatawa. Yace wa'azinuhu bi mizanin adli, sa'annan kuma abin da nake faɗi na auna shi da mizani, ma'auni na adalci, inji Ibn Taymiyyah. Yace wa aj'aluhu mu'tamman bil kitabi, sannan na sanya abin da zan faɗi na aikata ya zamanto abun koyi ne da Alƙur'ani alladhi anzalahu Allah, wannan da Allah ya saukar, inji Ibn Taymiyyah. Waj'alahu hudan linnasi, ya sanya Alƙur'anin da ya saukar shiriya ga mutane, hakiman fi makhtalafu fihi, mai hukunci cikin abin da suka yi saɓani cikinsa. Wato Ibn Taymiyyah yake faɗi a nan cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 3, shafi na 245, ya ce shi yana cikin faɗin ƙirji ga wanda ya saba masa, ko da mai shi ya yi ta'addanci ta wajen kafirta shi ko fasikantar da shi ko yi masa ƙire ƙage ko yin amfani da asabiyya na jahiliya, ya ce shi ba zai ƙetare dokokin Allah game da mutum ba. Bari dai zai kama abin da zai ringa faɗi, zai riƙe kansa, duk abin da zai aikata zai kame shi, zai ringa auna abin da aka faɗi da mizani na adalci, zai sanya abin da zai faɗi ya zamanto mai koyi da littafin da Allah ya saukar, ya sanya shi shiriya ga mutane, mai hukunci tsakanin mutane dangane da abin da suke saɓani. Ya kawo wannan aya, kana nasu ummatan wahidatan فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. Allah ya ce mutane sun kasance al'umma ɗaya, addini ɗaya. Fab'atha Allahu an-nabiyina, sai Allah ya aiko manzanni, annabawa, lokacin da aka yi saɓani kenan. Da mutane suna kan fitra, tsari na bautar Allah, tauhidin Allah shi kaɗai, sai suka yi saɓani, sai Allah ya aiko annabawa mubashirina, kasancewarsu masu bishara, wa munzirina, kuma masu gargaɗi. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Allah ya saukar da littafi tare da su wa'annan annabawa, bil haqqi, da gaskiya, saboda me? Ya hukuma bainan nasu, saboda wannan littafi ya hukunci tsakanin mutane, fi makhtalafu, cikin abin da suke saɓani. To Ibnu Taymiyya ya ce shi idan ka kafirta shi, in ka fasikantar da shi, kai masa kage, kai masa jahilci, to shi zai sanya Alqur'ani shine mai hukunci tsakanin kai da shi. Sannan ya kawo faɗin Allah Maɗaukaki, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Allah ya ce fa in tanaza'tum, idan kuka yi jayayya, kuka yi ja'in ja, wane ya ce wannan abu shirka, wane ya ce tauhidi ne, wane ya ce sunna ne, wane ya ce bid'a ne, wane ya ce wannan saban Allah ne, wane ya ce da'a ne ga Allah. Allah ce fa in tanaza'tum, idan kuka yi ja'in ja, fi shay'in, wannan na kira ne, an gane, na kira ne cikin wani abu komai kankantarsa, kamar yadda Allah ke cewa wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Allah ya ce farudduhu ila Allah war rasuli, da aka kuma da wannan abun zuwa ga Allah da manzansa. Malamai suka ce farudduhu ila Allah ay ila kitabillahi, war rasuli ila sunnatir rasul, zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ƙara kawo aya, laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Ibn Taymiyya ya faɗi, in ka ƙetare iyaka game da sha'aninsa, ka kafurta shi ko kai masa ƙage ko kai masa jahilci, wauta, shi ba zai ma ba. Haka a cikin Majmu'ul Fatawa dai, juz'i na 28, shafi na 55, Ibn Taymiyya yake cewa la uhibbu an yuntasara min ahadin bisababi kadhibihi alayya aw zulmihi wa udwanihi. Ibn Taymiyya ya ce la uhibbu, bana so, an yuntasara, wato a taimaka min, an gane, a nemi taimako, min ahadin, Daga wani a taimaka min, ya ce ba na so. To a ce a samu taimako daga wani ya taimaka min, ko a ce an taimake ni a kansa, Ibn Taymiyyah ya ce baya so. A ce an taimaki wani a kansa baya so. Min ahadin, daga wani, bi sababi kadhibihi alayya, ya ce saboda yayi min ƙarya. Aw zulmihi, ko ya zalunce ni, inji Ibn Taymiyyah, baya so a taimaka masa. Wa udwanihi, da kuma ƙetare iyakarsa, Ibn Taymiyyah ya ce baya so a taimaka masa. Yace fa inni qad ahlaltu kulla muslimin. Ibn Taymiyyah ya ce ni na yafe wa, na halatta wa dukkanin wani musulmi wanda ya ɓata min, wanda ya min wani abu, ko ƙarya ko zalunci ko ta'addanci. Yace wa ana uhibbul khaira.
Sheikh, muna jin ka insha Allah. Salamu alaikum, Sheikh. Salamu alaikum. Oh, jama'a, muna rasa Sheikh.
Da kulli ne.
Insha Allah za mu yi ƙoƙarin samun sa. Na'am, Sheikh. Oh, mun rasa Sheikh. Za mu yi ƙoƙarin doko Sheikh insha Allah. Na'am, Sheikh.
Na'am. Ibn Taymiyyah yake faɗi, na faɗi shafi cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 28, shafi na 55 daidai. Ibn Taymiyyah ya ce la uhibbu an yuntasara min ahadin bi sababi kadhibihi alayya aw zulmihi wa udwanihi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ba na so a taimaka min daga wani saboda sababin yayi min ƙarya ko ya zalunce ni ko yayi ta'addanci gare ni. Yace fa inni qad ahlaltu kulla muslimin. Yace fa inni qad ahlaltu kulla muslimin. Yace ni na yafewa dukkanin wani musulmi, na halatta masa abin da yayi. Yace wa ana uhibbul khaira li kulli muslimina. Ibn Taymiyyah ya ce ina son alkhairi ga dukkanin wani musulmi. Wa uridu li kulli mu'minin lil khaira. Yace kuma ina nufin alkhairi ga dukkanin wani mumini. Yace ma uhibbuhu li nafsi, abin da nake so wa kaina shi nake so wa musulmi, inji Ibn Taymiyyah, shi nake so wa mumini. Yace wallazina kadhibu wa zalamu fahum fi hillin min jihati. Ibn Taymiyyah ya ce waɗanda suka yi ƙarya gare ni, suka yi zalunci, to ta ɓangare na ni na yafe musu, inji Ibn Taymiyyah. Wannan ina faɗin halin Ibn Taymiyyah kafin zo kan me shi. Shi yasa Ibn Taymiyyah ba wai za mu rama masa ba ne, a'a, za mu nuna ha'incin mutum ne yanda ya ha'inci al'umma. Amma shi Ibn Taymiyyah yana faɗin ya yafe, ya yafe, wannan dangane da haƙƙinsa. Amma in ya faɗa abu ya shafi addini da aƙida, to dole muna da bayani akai. Haka in ka duba cikin Madarijus Salikina na Ibn al-Qayyim, in ka duba cikin juz'i na 2, shafi na 329, cikin wannan Ibn al-Qayyim yake hakaitowa abin da ya faru tsakaninsa da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dangane da wani da ya mutu daga cikin 'yan adawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya mutu. Malam Muhammad, Malam Muhammad, idan Allah ba ya kiyaye mutum ba, Duk mutumin da ya zamanto cewa yana da mummunan alaƙa ko suna adawa da wani, sai ya ji maƙiyin nasa ya mutu, ba murna zai yi ba?
Na'am Sheikh, ina jin. Ya yi murna sosai. Murna zai yi.
Yawwa, zai yi murna ne ya ji daɗi cewa ai maƙiyinsa. To amma Ibn Taymiyyah ba haka ba ne. A cikin Madarijus Salikin, Ibn al-Qayyim yake faɗi cikin juz'i na 2, shafi na 329, ya ce ji'tu yawman mubashiran li Ibn Taymiyyah bi mauti akbari a'da'ihi. Yace wata rana na zo ina mai yi wa Ibn Taymiyyah bishar Wani daga cikin manya-manyan maƙiyansa ya mutu. Yace na zo yi masa bishara, wa ashaddihim adawatan wa adhan lahu, kuma ya fi maƙiyan Ibn Taymiyyah cutar da Ibn Taymiyyah, ya fi su kuma adawa ga Ibn Taymiyyah. Shi yana cikin namba ɗaya cikin maƙiyansa, cikin ƴan adawa nasa. Yake cewa fana harani, sai Ibn Taymiyyah ya kyare ni, ni na zo masa ine masa mai bishara, wata nakarani wastarja'a. Ibn Taymiyyah ya canja mun, yayi istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A maimakon ya munna yayi sujjada sujudu shukuri, kawai sai yayi istirja'i, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda musiba shi yake ganin ta samu. Shine faɗin Allah, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Sai istirja'i. Thumma qama min fawrihi ila baiti ahlihi. Ibn al-Qayyim ya ce sai Ibn Taymiyyah ya tashi da gaggawa zuwa ga gidan shi wancan maƙiyin nasa, fa'azzahum, ya musu ta'aziyya. Wa qala, Ibn Taymiyyah kuma ya ce inni lakum makanahu. Ibn Taymiyyah ya ce to ni ne a bigiransa. Me yake kansa? Ciyar da ku ko shayar da ku, tufatar da ku, ɗaukar ɗawainuwarku. Ibn Taymiyyah ya ce to ni ne a matsayinsa gare ku. Yace wala yakunu lakum amrun tahtajuna fihi ila musa'adatin illa wasa'adtukum fihi. Ibn Taymiyyah ya ce babu wani al'amari da zai kasance gare ku wanda kuke da buƙata cikinsa, kuke da buƙatar taimako a cikinsa, face sai na taimaka muku a cikinsa, inji Ibn Taymiyyah. Yana gaya wa iyalin wa'ancan, iyalin wancan da ya mutu, Ibn Taymiyyah yake gayawa cewa shi fa ba wani al'amari da suke da buƙatar taimako sai ya taimaka. Ibn al-Qayyim ya ce fasurru bihi wada'u lahu wa azzamu hadhihi al-hala minhu. Yace farahimahu wa radiya anhu. Yace lokacin da Ibn Taymiyyah ya gaya musu haka, sai suka yi farin ciki, suka yi wa Ibn Taymiyyah addu'a, suka girmama wannan yanayin da Ibn Taymiyyah ya zo musu da shi. Shine sun san yana adawa da shi, yana ƙiyayya da shi, amma da ya zo sai ya girmama su, ya girmama shi, ya taimaka musu, ya nuna uwa ma masoyinsa ne ma ya mutu. Wannan halin Ibn Taymiyyah dangane da waɗanda suka saba masa. Hakan nan in ka duba cikin Majmu'ul Fatawa, da yake akwai shauran wannan ɗin lokaci bana so ya ƙure. Ibn al-Qayyim a dai cikin Madarijus Salikina, juz'i na 2, shafi na 328, ya kawo zancen wani daga cikin manya-manyan abokan Ibn Taymiyyah, yake cewa shi wannan ganin yanda irin yanayin Ibn Taymiyyah yanda yake mu'amala da waɗanda suke kinsa, sai ya ce wadittu anni li ashabi misla Ibn Taymiyyah li a'da'ihi wa khusumihi. Shi wannan fa cewa yayi ni na yi burin a ce ina ma dai ni kwatankwacin yanda Ibn Taymiyyah yake ga maƙiyinsa, ina ma ni abokaina haka nake ma gare su. Ka gane abin da yake nufi, Malam Muhammad? Cewa Ibn Taymiyyah yanda yake game da maƙiyansa, yake son su, yake girmama su, yake musu afuwa, yake kyautata musu mu'amala ga maƙiyinsa, ya ce to ni wannan nake buri ga abokaina. Yace ni wannan nake buri a ce abokaina su zamanto yanayin haka. Shi ba wai maƙiyansa ba.
Wani abu ne hikima wannan?
To akwai zantuka dangane da Sheikhul Islam bin Taymiyyah. To amma duk da haka Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya haɗu da 'yan adawa, ya haɗu da maƙiya. Saboda Sheikhul Islam bin Taymiyyah mutum ne wanda ya yi da'awa, ya yaɗa sunna, ya yaƙi bid'a.
Duk wani wanda kaga ya zo yana fito yana ya ƙasa ko yana wannan ɗinsa, to bid'arsa aka taɓa, bid'arsa aka yi wa raddi. Shewunansa na can farko Ibn Taymiyyah, to in ma yayi musu ay raga-raga, kamata yayi ka ƙwace su ta ilimi, ba ta sharri da ƙage ba da nuna rashin tarbiyya. Amma duk da haka wannan ba shi ba ne. To Malam Muhammad, wannan gaba shimfiɗa kenan. Kaji yanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake gaya mana halayyarsa game da waɗanda suka saba masa, da kuma ɗaliban Ibn Taymiyyah ɗin suke gaya mana yanayin Ibn Taymiyyah game da waɗanda suke saɓani da shi. Wannan kenan a nan. To mu koma, shin Ibn Taymiyyah yanayin da yake haka waɗansu suke waɗanda suka saba masa ɗin? Sanan ne za mu tantance kuma suwaye ahlus sunna Taymiyyah da su. Ibn Taymiyyah akwai wannan littafin, kaga wannan littafin Al-Ubudiyya, wanda an yi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tambaya ne game da aya ya wallafa shi. Al-Ubudiyya game da aya faɗin Allah, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Shine sababin yasa Ibn Taymiyyah yayi wannan littafin. Ya kawo zancen fana'i a ciki. Sannan a cikin Majmu'ul Fatawa da ya zo saboda adalci zai yi magana akan fana'i, sai ce wal fana'u alladhi yujadu fi kalami sufiyyati yufassaru bi thalathati umurin. Haka ya ce. Yace fana'in da ake samu cikin zancen sufaye, kaga shi bai ce cikin zancen mu ba, ya ce ana fassara shi da al'amura guda uku saboda adalci. Daga cikin waɗansu waɗanda suke da'awar ilimi na matasan ɗariƙa, wani akwai wani wanda ake ce masa Koza, da ya zo yanda yake bayani dangane da yanayin Ibn Taymiyya, duk da yake suna su haka, yayin da suka so su farantawa kansu rai sai su laɓe wa wata magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, sai su ce ya ce kaza. Idan kuma suka so su zo su soki ahli sunna, sai su kafirta shi, ko su ce masa kaza, ko su soke shi. Amma in suna so su yi mana raddi, sai su ɗauko wata gaba daga cikin zancensa sai su ce ai Ibn Taymiyya ma ya ce. Ibn Taymiyya lokacin da ya zo yana bayanin wanda ya fana'i zai ringa faɗin abubuwa.
Na'am malam, muna jinka.
Na'am.
Muna jinka.
To a lokacin na ji wa yana wace ƙara.
Eh, shi ni kuma wannan karan ke gani, bari duba ko na yan gyara. Amma ba ka ba, shi ba shi da matsala.
Na'am.
Zan sauke ka ba in doko ka kuma insha Allah. She mu duba menene.
To ba matsala insha Allah.
Jama'a ku muna haƙuri, muna tare da Sheikh da game da wannan maudu'in da za mu muke tattauna kan hayinci a Sheikh Shatima, da Sheikh ya ce zai warware wajen su maganganun da Sheikh Shatima ya yi cikin ikon su Allah. Kuna tare da mu kan Isha FM, suna na Muhammad Ibrahim. Na'am, za mu samu Sheikh insha Allah. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Yanzu har kana ji?
Na'am.
Inda ya yi ta wuri na ya yi.
Ya yi haka ko?
Yeah, ni wuri na yayi wuri, ban san wurin ka ba. Jama'a, don
To ba matsala, insha Allah yayi.
Za ku gana muna idan kuna jin
Malam Muhammad.
Ba matsala.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya zo yana bawa waɗanda suke da wannan, yana faɗin haƙƙi ko hukunci na shari'a game da su, cewa ta yiwu Allah ba zai kama su da laifi ba, kaza kaza. Sai wani da ya tashi sai ya ce wai Ibn Taymiyyah shine shugaban 'yan haƙiƙa, yana ba 'yan haƙiƙa kariya, ba Shehu Ibrahim ba. Haka haka lokacin kuma da suke so su kafa mana hujja, sai su ce ai Ibn Taymiyyah ya ce zancen sufaye kaza. Ma shi dai Ibn Taymiyyah mun ji yanda yake wa waɗanda suka saba masa. Duk da haka sukan shiga cikin littattafansa su yi ha'inci, kamar yadda zan bayyana ha'incin wannan malami. Su canja abu, su yi ƙage, su yi ƙirƙira, su sa abin da babu, su janyo su fassara ba daidai ba. Wai ba don komai ba, saboda su sa wa jama'a ƙiyayya wannan bawan Allah a zukatan jama'a. Malam Muhammad, ka ɗan danna min wani bidiyo, ba wannan link ɗin ba, ɗayan na wani daga cikin malaman ɗariƙa, Sheikh Shatima Al-Miskin. Ka ji abin da yake faɗi, ha'incin da ya yi ƙiri-ƙiri, sannan mu ɗauko littafin mu ga haka yake abin da ya karanta ko shi ya sa fassarar haka take ko a'a shi ya yi.
To, Shek, za mu sa abin da ka buƙata domin jama'a su ji sa sosai. In ana jinsa, don Allah sha bar mu sani muna suna jinsa, kuma ba jin ni sha bar mu sani. To, wannan shi ke ga.
Ƙarya ƙarya da Ibn Taymiyyah ya yi wa malamai magabata. Ƙarya ƙarya da Ibn Taymiyyah ya yi wa malamai magabata a gurare kusan 269 a cikin fatawa. Duk lokacin da kaga yake fara kula ma ƙarya yake. Ƙarya yake. Ina da su kuma rubuta su a ajiye suke a wurina. Shi yasa ma nake so na zaunar da ku ai. Shi yasa nake so na zaunar da ku kuma tabbatar ko maƙaryaci ne kuka yi da shi Shekul Islam. Maƙaryacin banza aka yi da shi Shekul Islam. Don su rushe musuluncin magabata. Misali, a cikin ya damu wa kai na Ibn Qayyim al-Jawziyya, shi yake faɗa mana cewa kana shaykhuna shadidat tajannubi lil madahib al-arba'a. Ibn Taymiyyah ya kasance yana koran mutane, yana da himmar koran mutane daga mazhabobin malamai. Sai ce zakartu bi hadratihi kalama muftin aw madhhabi. Akwai lokacin da na ambaci maganan wani malamin mazhaba. Bayan taharani a lokacin ya gargaɗe ni, yake ce mu wa qala kamar su yadda mutane ma da wala ya haɗa kansu. Ka gani su suka fita wai Imam Malik da ya haɗa shi Ibn Qayyim a bar shi, Imam Shafi'i a bar shi, Ahmad ibn Hanbal a bar shi. To me suke su kawo mana? Me suke su kawo mana? Ga sun a cikin su a wuce har hana su yake yi in za su yi istidlal da maganganun malamai magabata. Kuma ikon Allah dan yaudara ake samun su suna ƙoƙarin cewa wai su aka sunna wal jama'a. Da Allah ina tambaya, wace Ahlus sunna wal jama'a ake nufi bayan an bar Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal? Ka katanga za a shigo gidan Ahlus sunna? Kai ka bar su ba da ka katanga za a shigo.
Malam Muhammad.
Ba a kullum ta yi abuwa.
Na'am Shek, wanga shine abin da ka buƙata
To, amma Malam Muhammad, ɗan koma baya. Ƙara koma baya.
To.
Saboda a ji abin da ya faɗi inda yake shadidat tajannubi kana shekuna.
Na'am.
A koma baya.
Eh, ƙara maimaita shi don a ji abin da ya faɗi. Sannan sai mu sa hoton littafin.
Ƙarya ƙarya da Ibn Taymiyyah ya yi wa malamai magabata a gurare. Ƙarya ƙarya da Ibn Taymiyyah ya yi wa malamai magabata a gurare kusan 269 a cikin Muwatta. Ƙarya ƙarya da Ibn Taymiyyah ya yi wa malamai magabata a gurare kusan 269 a cikin Muwatta. Duk lokacin da kaga yake kara kula ma ƙarya yake. Ƙarya yake.
Shek, ba maganan dariya ba ne, babban malami ke magana, she kana dariya, shek. Inda akwai wani warwara ko wani gyara wani sha gyara, domin babban malami ne, ba ƙaramin malami ba ne. Idan jama'a za su gani, babban malami ne a shek mai babban kaya, insha Allah shi ne wanda ya yi wanga zance. Amma shek, She na gan ka doke shi da wasa.
Ina da su kuma rubuta su. Ƙarya ƙarya da Ibn Taymiyyah ya yi wa malamai magabata a gurare kusan 269 a cikin Muwatta. Duk lokacin da kaga yake kara kula ma ƙarya yake. Ƙarya yake. Ina da su kuma rubuta su a ajiye su a wurina. Shi yasa ma nake so na zaunar da ku ai. Shi yasa nake so na zaunar da ku ma tabbatar muku maƙaryaci ne kuka yi da shi Islam. Maƙaryacin banza aka mai da shi.
Na'am shek.
A eh, ai bai zo wajen ba. A ai bai zo inda muke so mu ji ba.
Na'am. Bai kai wurin ba.
Eh, bai kai ba.
To babu damuwa.
Islam. Dan su rushe musulunci magabata. Misali, shi ya rubuta kai ne Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Yawwa.
Shi yake faɗa mana kana shaykhuna shadid at-tajannubi lil madahib al-arba'a.
Ɗaya ne yau. Ku tsaya ku ji.
Ibn Taymiyyah ya kasance yana koran mutane, yana da himmar koran mutane daga mazhabobin malamai. Sai ce
Yawwa, ya haka Malam Muhammad.
aw mazhabi.
Malam Muhammad, ya yi haka.
Na ambaci maganar wani malamin mazhab.
Na'am shek.
Kaga abin da ya ce? Yace wai kana shekuna shadidat tajannubi kaga.
Na'am.
Yace wai kana shekuna shadidat tajannubi lil madahib al arba'a.
Ya ake faɗi.
Wallahi ba haka ba ne a cikin littafin.
To, Wani abu ne burhanin ka?
Malam Muhammad. Eh, ina wannan littafin nan mai dan bayro ɗin nan da na dan zanen alamar bayro, dan hasko mana wajen su gani. Wallahi ba haka ba ne. Wai kana shekuna shadidat tajannubi lil madahib al arba'a, wallahi ba haka ba ne a rubuce. Wallahi ƙarya ne, ba haka ba ne. Wanda ne alamar bayro.
Ni ne yake soma da shi. Na'am shek.
Na'am, ina wannan da na turo ma hoton littafin? Yawwa. Sai dai anya za a hango ku a haka?
Shi ke ga.
Ba matsala Malam Muhammad, yanda za a yi, ba wannan muke ba, ba shi ba.
Wanne?
Akwai wanda na sa da alamar bairo.
A ka duba da kyau baka ban da shi.
A akwai wanda na turo ma.
A ban da shi.
To ayyuka na turo ma shi, amma ba matsala, za mu sa shi. Za mu sa shi a duk hotunan da muka pages ɗin, za mu sa akan wannan shafin insha Allah. In Allah yadda.
Insha Allah.
Na farko wannan da ya karanto, wallahi ba haka ba, ba haka aka rubuta ba. Wallahi ba haka aka rubuta ba. Abin da yake a rubuce, farko topic ɗin da ya ɗauko wannan magana, ya ce a cikin I'lamul Muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim, wai yana cewa kana shekuna shadidat tajannubi lil mazahib al arba'a. Wallahi ba haka ba ne. Wannan daga aljihunsa ya fito. Lil mazahib al arba'a babu shi kwata kwata. Daga aljihunsa ya ɗauko ya sa, saboda ya sa ya tafi straight yanda yake so, dan ya samu yi wa Ibn Taymiyyah ƙage da ƙarya. Asalin wannan ya ciro shi a cikin I'lamul Muwaqqi'in, a cikin littafin I'lamul Muwaqqi'in, wanda gashi nan shafin zan sawo shi a cikin wannan page ɗin. Kuma a cikin inda ya ciro, wato ba ma magana ake akan mazhabobi ba, magana ake akan fatawa, akan fatawa ake magana. Dan asalin in ka koma main topic ɗin shine fawaidun tata'allaqu bil fatwa, fawaidun tata'allaqu bil fatwa, fa'idodi da suke ta'alluki, suke da alaƙa da fatawa. Shi ya zo yana kawowa. To daidai alfa'idatul khamisatu wal 20, fa'ida ta 25, to a ciki ya ciro wannan magana sai ya juya ta. Abin da yake cikin wajen shine, dan ya ce dalalatul alimi lisa'ili ala mufti, ya ce dalalatul alim, wato nuni, ishara na malami, lissa'ili, ga wanda yake tambaya. Wani ya zo ya ma tambaya, sai kai masa ishara, kai masa nuni, Malam Muhammad, kan ya je wajen wani ya tambaye shi. Wannan shine topic ɗin ma inda ya ciro wannan magana. Wa yanzu Malam Muhammad, kai malami ne a misali, sai aka zo a yi ma tambaya.
Na'am. Na'am.
Idan ka tashi sai ka ce je ka gurin Alkanawi ya ba da amsa. Ka fahimta?
Ako na'am.
Wannan shine topic ɗin, ba akan ma mazhaba ba ne.
Okay.
Shine dalalatul alimi lisa'il. Shi malami yayi nuni ga mai tambaya, ya ce je ka gurin wannan ya baka amsa.
Na taba afwan Sheikh, na taba sauraron ku kan wani shafi, she na ji malami Yusuf Asad Sunna yana cewa mai tambaya ya tambaya kan telefon da mai she kira ya yi tambayan, she ce a'a, wanga tambaya zan bar Alkanawi ne ya baka jawabi.
Na'am. Na'am. Yawwa, to yanda ka san haka, to shine topic ɗin. Shin hakan ya halatta ko bai halatta ba, ya dace ko bai dace ba, shine topic ɗin.
Na'am.
Sai ya ce alfa'idatul khamisatu wal 20, sai ya ce fi dalalatil alimi lil mustafti ala ghairihi. Yace fi dalalatil alim, cikin nunin malami yayi nuni ya ce je ka gurin wannan, lil mustafti, ga mai neman fatawa, shi ya zo neman fatawa, sai malamin yayi nuni ala ghairihi, A bisa waninsa ya ce je ka gurin wannan ya ba da amsa yadda kai bayani. Sai Ibn al-Qayyim yake cewa wa huwa mawdu'u khatarin jiddan, ya ce wannan bigire ne mai hatsari sosai mutuƙa. Saboda yanzu da kace a je gurin Alkanawi ya ba da amsa, in Alkanawi yayi kuskure ai kai ka janyo, ko Malam Muhammad, saboda kai nuni kace a je gurin sa.
Na.
Shine Ibn al-Qayyim ya ce wannan bigire ne mai hatsari mutuƙa, guri ne mai hatsari mutuƙa. Sai ya ce falyanzuru ar-rajulu ma ya hadusu min zalika. Yace mutum ya duba ya ga me zai faru daga hakan. In kace je ka gurin wannan, to me zai faru, me zai biyo baya? Sai ce fa innahu mutasabbibun bidalalatihi imma ila al-kadhibi ala Allah wa rasulihi fi ahkamihi aw al-qawli alayhi bila ilmin. Yace fa innahu, lalle shi mutumin wanda ya nuna ya ce aje gurin wanan, ya ce mutasabbibun bidalalatihi, shi mai sabbabawa ne da nunin da yayi, zai sabbaba faruwar wani abu ne, imma ilal kadhibi, imma dai ya sabbaba zuwa ga ƙarya, ala Allah wa rasulihi fi ahkamihi, ayi wa Allah ƙarya ko ayi wa manzon Allah ƙarya cikin hukuncinsa. Saboda yanzu in ka tura gurin wani wanda ya tambaye ka ya aminta da kai, sai ka tura gurin wani wanda zai iya wa Allah ƙarya ko ya manzan Allah ƙarya, to kai ne ka sabbaba wannan. Shi yasa ya ce mutum ya duba me zai haifu, me zai faru. Sai ya ce awil qawli alaihi bila ilmin, ko zai sabbaba ne a faɗi magana game da Allah ba da ilimi ba, aiwa Allah ƙarya ko aiwa manzan Allah ƙarya, saboda wanda ya tura gurin mai shi ila ba shi da ilimi game da abin, ya faɗi abin da yake ba haka ba, yayi wa Allah ƙarya, kai ne ka sabbaba.
Gaskiya.
Yayi wa manzan Allah ƙarya, kai ne ka sabbaba. Sai ce fa huwa mu'inun alal ismi wal udwan, shi wanda ya tura ya ce aje wajen wane, to shi mai taimako ne kan saɓa wa Allah da ƙetare iyaka. Dan yanzu idan mai shi yi wa Allah ƙarya, to wanda ya tura ya taimaka gurin yi wa Allah ƙarya. Idan ya ta'addanci cikin hukuncin Allah, shi da ya tura shi ne ai ya sabbaba. Sai ya ce wa imma mu'inun alal birri wattaqwa, imma dai wanda ya tura din mai taimako ne kan tsoron Allah, mai taimako ne kan da'a ga Allah. Saboda in wanda ka tura wajensa yana da tsoron Allah, ya faɗi gaskiya zahirin hukuncin Allah, to kai ɗin kai ne ka taimaka akan aiwa Allah da'a, ko saboda kai ka tura ne shi aka gaya masa kuma abin da yake da'a wa Allah.
Haka.
Sai ya ce falyanzurul insanu, Ibn al-Qayyim ya ce mutum yayi duba, ya duba ila man yadullu alaihi, zuwa ga wanda zai yi nuni zuwa gare shi din, ya ce aje wajensa. Ibn al-Qayyim ya ce mutum ya duba zuwa ga wanda zai yi ishara ya ce aje wajen wane din. Sai ya ce wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah ubangijinsa shi mai shi. To sai ya janyo wannan maganar wacce wannan malamin ya juya ta, sai ya ce fa kana shaykhuna qaddasa Allahu ruhahu shadidat tajannubi lidhalika. Shi da ya zo sai ce lil mazahibil arba'a. Ka fahimci karatun na farko?
Oh, na fahimci.
Topic din shine a zo wajenka neman fatawa, sai ka ce a je wajen wane.
Amma watakila watakila domin domin ya rubuta ni, watakila wurin rubutun nan ne ya samu matsala. Don ba littafi yake riƙe da shi ba.
To a Malam Muhammad kenan. To Malam Muhammad, idan an ce haka, siyaƙin topic din zai bayyana mana ai abin da ake nufi, ko haka aka rubuta wajen rubutu.
Na.
In ya duba ya ga abin da aka rubuta bai yi alaƙa da topic din ba, zai ce kai, zai tambayi kwakwalwarsa ya ce anya ku haka ya kamata ya zama?
Yana yiwa.
Ko da a wajen rubutun an samu bambanci. To sai ya ce fakana shaykhuna qaddasa Allahu ruhahu, sai ce shehun mu ya kasance, yana nufin Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Shadidat tajannubi, shadidat tajannubi, wato mai tsananin nisanta, lizalika ga hakan. Me hakan? Wannan damiri ne, damiri ne wannan lizalika, wannan ismul ishara ne, ismul ishara wanda yake yana koma zuwa ga baya.
Na'am.
Yace fa kana shaykhuna qaddasa Allahu ruhahu shadidat tajannubi lizalika, ga hakan, ga in an zo neman fatawa gurinsa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce je ka gurin wani, mai tsananin nisantar hakan ne, yana nisanta, gwara in ya sani ya ce ma ya sani, in bai sani ba ya ce ma bai sani ba, amma ya ce je ka gurin wani, to yana tsananin nisantar haka. Amma da ya zo saboda ha'inci sai ya ce wai shadidat tajannubi lil mazahibil arba'ati. Da Allah Malam Muhammad dan ƙara dannawa a ji inda ya faɗi lil mazahibil arba'ati, ya ce kuma abin da yake a rubuce, fakana shaykhuna qaddasa Allahu ruhahu shadidat tajannubi lizalika, sai ce lil mazahibil arba'a. Malam Muhammad, da Allah sake dannawa.
Watakila baka ji da kyau ba, shi yasa ina so sake dannawa domin ka ji.
Yawa, shi yasa nace a sake dannawa.
Ba wurin ba.
To.
Za mu kuma duba na cikin minti ɗaya abin da Shek ya faɗi, domin na gan kana so ka yi mishi kage, shi dai mun duba mun ji shi da kyau, mu gan gaskiyan magana.
To Malam Muhammad.
Ƙarya ƙarya da Ibn Taymiyyah yi wa malamai magabata a gurare kusan 269 a cikin Majmu'atul Fatawa. Duk lokacin da ƙarya ƙarya da Ibn Taymiyyah yi wa malamai magabata a gurare kusan 269 a cikin Majmu'atul Fatawa. Duk lokacin da kaga yake kana ulama to ƙarya yake. Ƙarya yake. Yana da su kuma na rubuta su a ajiye suke a wurina. Shi yasa ma nake so na zaunar da ku ai. Shi yasa nake so na zaunar da ku kuma na tabbatar muku maƙaryaci ne kuka mai da shi Shekul Islam. Maƙaryacin banza aka mai da shi Shekul Islam. Don su rushe musuluncin magabata. Misali, a shi ne ya damu.
Yawa, nan ne.
Shi yake Kana shaykhuna shadidat tajannubi bil madahib al arba'a.
Nan ne to. Yawa, ya kamala Muhammad. Ka ji abin da ya ce dan mai
Shi yake faɗa mana cewa Shaykhuna shadidat tajannubi bil madahib al arba'a.
mai takaji. Kaji? Kaga lil mazahibil arba'a.
Ji kuma.
To.
Ban ji da kyau ba, bari ji da kyau.
To.
Muwaqqi'in na Ibn Qayyim al-Jawziyya shi yake faɗa mana cewa kana shaykhuna shadidat tajannubi.
Yanzu dai kamar na ji kadan. Na ji sa kadan.
Na'am.
Insha Allah. Na ji kadan.
To wallahi ba haka yake
kama da arba'a. Na ce abin da ya fada ya kama da arba'a.
A kwata-kwata babu wannan kalma a wajen. Wallahi ba wannan kalma a wajen Malam Muhammad. Wallahi shi ya sa ta.
To Shek, ke ma kai magana ni, menene burhaninka?
Na'am?
Na ce kai magana ni domin an ce atu burhanakum in kuntum sadiqin. Kai magana ni ba mu gan menene burhaninka ba.
Eh, nan Malam Muhammad. Na turo ma dai baka gani ba ne. Amma zan turo ma ta ɗaya layin sai ka sa kowa ya gani.
Eh, don
An turo ma ta wani layin. Eh, amma na turo ma ɗazu, zan turo ma ta ɗaya layin.
Ya tura min shi kawai.
Na'am jama'a, kuna tare da mu kan Isha FM, suna na Muhammad Ibrahim. Na ga yan waye suna comment dangane da rigana, wai na sa wata riga wanda ba shi da alaƙar musulunci, ko dai jama'a na dai magana dangane da kan Isha FM. Shi yasa abinda aka zana shine neman Jesus, neman Annabi Isa. Wannan shi muke takama da shi. Na sa shi haka domin yan wayenmu Christian su yi tambaya, shin ba kai musulmi ba ne, me ke sa kike sa haka? To wurin zan kawo magana tsakanin ni da su. Shi yasa idan ni ba Christian ba ne.
Malam Muhammad, Malam Muhammad, yanda za a yi.
Na'am.
Da ka buɗe wannan page ɗin na Isha FM sai in tura shi ciki.
Na'am.
Yawa, buɗe sai in tura shafin. Yawa, da littafin kaga waɗanda suke bin mu a nan su ne dai suke bin mu a can ma.
Haka.
Buɗe, dan na ga an sa cewa admin ne kawai zai yi posting. Da an ka buɗe mun sai in tura page.
Shikenan, shikenan. Da ka tura mani yayi.
Eh?
Tura mini, tura mini.
A in ka yawa, in ka buɗe sai in yawa sai in tura, sannan sai mu tura.
Zan buɗe cikin minti 1 insha Allah.
Ba matsala insha Allah.
To, gashi na buɗe.
Yawwa, to gashi nan zan tura. Duk wanda yake da wannan sai ya duba gashi.
Zan kuma buga ma jama'a jisa insha Allah. Na gode dan wa masu ba da comment dangane da rigana. Ga Yakuba ka ce ya kamata ya zama Finding Jesus lead me to Islam. Ai ka gan ka faɗi haka ba su zuwa kusa.
Yawa, Malam Muhammad, na tura shi.
Sa su su zo kusa.
Malam Muhammad.
To.
Na tura shi. Za ka ga shafin. Ga shafin, in ka duba ɗan zo ka karanta kai ma kanka, ɗan duba ka gani. Inda na ja jan bairu. Kaga shafin ainihin littafin. Kaga fakana shaykhuna qaddasa Allahu ruhahu shadidat tajannubi lizalika ko?
Eh, gashi wurin taji shi na wurin.
Shadidat tajannubi lizalika ko?
Gashi nan.
Yawwa, amma shi da ya tashi sai ya ce lil mazahibil arba'a.
Maybe maganan ke ni baka fahimta, akwai maganan wani magana ne na huluhiya.
Malam Muhammad, to kaga wannan ha'inci ne. Ga yanda yake a cikin littafi. Sannan kuma ƙara dannawa ka ji ya canja wata kalma ta gaba. Dan ya ce wa zakartu. Eh, ƙara danna ka ji bayan lil mazahibil arba'a kalmar gaba akwai wadalaltu marratan bi hadaratihi ala muftin, shi ma sai canja ya ce wa zakartu.
Bil madahib al arba'a.
Kaji, to zaka ji.
Misali.
To.
A cikin I'lamul Muwaqqi'in na Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Na'am.
Shi ke faɗa mana cewa kana shaykhuna shadidat tajannubi bil madahib al arba'a. Ibn Taymiyyah ya kasance yana koran mutane, yana da himmar koran mutane daga mazhabobin malamai.
Sai ce zakartu bi hadratihi kalama muftin aw madhhabi. Sai lokacin da na ambaci maganar wani malamin mazhaba fantaharani.
Yawwa, kaga wannan zakartu ya haka Malam Muhammad. Malam Muhammad, kaga da ya ce zakartu kalaman, zakartu marratan kalaman, wallahi wannan ba haka yake a rubuce ba.
Na'am.
Kuma ka ɗauko abin da na turo ma, ɗauko ka hasko a gani.
Ya yake? Gashi zan duba.
To
Wani ɓangare kuma za mu duba?
za ka ga abin da yake wadalaltu ne, kaga wadalaltu marratan, wadalaltu marratan bi hadaratihi ala muftin aw madhhabin.
Za mu duba. Oh, ya yi. Shek, wani ɓangare za mu duba? Domin yana da yawa.
A daidai gurin wannan jan rubutun zaka ga wadalaltu ne, sai ce wa zakartu kalaman ya ce, kuma ba wa zakartu ba ne kwatak, sai canja wajen wadalaltu ne, kuma dalaltu shi ya dace ya zamanto haka.
Gashi.
To kaga yawa, kaga yawa da baya, kaga baya, a'a yawa nan, kaga wadalaltu, kaga wadalaltu marratan bi hadaratihi ala muftin, daidai nan sai ya canja, sai ya faɗi wani abu ya ce wa zakartu.
Na'am. Na'am, Shek. Mun gani wadda wurin da ya ce arba na shine lizalika. Sha biyu aka zana kuma wadalaltu marratan.
Yawa, bi hadaratihi ala muftin, sai ya ce wa zakartu.
Na'am.
Kaga
Wannan
na'am.
maganganun gida ne, Shek.
To ai kana ji Malam Muhammad ba zai iya fassaruwa a haka ba, saboda siyaki na zancen ya nuna ba wa zakartu ba ne wallahi, saboda ai asalin topic din dalalatul alimi lis-sa'iri ne.
Na'am, Shek. Ko.
Kaga dalala sai ne zama wadalaltu, kaga dalaltu dalalatul alimi, kaga topic din kenan, ba wa zakartu zai zama ba.
Na'am.
Da haka ha'inci ne wannan, sai ya canja.
Shek, ina da tambaya. Watakila ka sani wanga lugga ne ai. Watakila wani malami bai yi lugga ba, wani malami kuma na nan yayi karatu amma ba lugga. Ke san ya zo wurin luggan nan, cikin so saurin nan kana ga mutum na ya kuma faɗi wani da watakila ba daidai ba.
Eh, amma Malam Muhammad,
Na'am.
Malam Muhammad, ba yanda za a yi a ce wa zakartu ala muftin kuma wa zakartu ala,
An ba ta magana, an ba ta grammar.
wa zakartu ala muftin, ai ba zai yiwu ba. Shi yasa dai kawai wani abu ya canja ya sa a ciki.
Shi ne mi.
Yau wato ta nan Malam Muhammad, saboda lokaci za mu tsaya a daidai nan mu ƙwalƙwale bayyana abubuwa da ya saba na ha'intar al'umma a nan, saboda kada mu faffaɗa abubuwa da yawa sai wani in ya zo a maimakon ya tsaya kan topic sai ya ja mu wani ɓangare daban.
Na'am. Na'am.
Za mu ta zuwa muna kawo irin wannan ha'inci.
Na'am.
Kaga abu na farko da ya bayyana mana cewa ha'inci ya yi, main topic ɗin in ya koma can baya, ai da ka koma. Idan kana so a yi ka ɗan fito ne sai in hasko ka. Amma nan da ka zo kusa ha'inci ya yi, main topic ɗin in ya koma can baya, ai da ka koma.
Ba su ba da comment.
Daga topic ɗin na baya,
Na'am, Shek.
fawaid ne ta ta'allaqu bil fatwa, fa'idodi wanda suke da alaƙa da fatawa, ba da mazhaba ba, da fatawa.
Na'am.
Kaga ba zance ake akan mazhaba ba, zance ake akan fatawa ɗaya kenan. Farko abin da zai nuna cewa kuskurensa ko ha'incinsa, zance ake akan fatawa ba akan mazhaba ba, ɗaya kenan.
Sannan abu na biyu, shafin da ya karanto shi ma topic ɗin fa'ida ne na 25, alfa'idatul khamisatu wal ishiruna. Shi ma topic ɗin ya nuna ba wai akan mazhaba ake yin magana ba. Dan mun karanto muka ce alfa'idatul khamisatu wal ishiruna, fa'ida na 25, ya ce fi dalalatil alimi, cikin nunin ishara na malami, lil mustafti, ga wanda ke neman fatawa, ala ghairihi, ga waninsa, ya nuna waninsa, ya ce in ka zo wajena, ya ce a to je ka gurin wani. Shine topic din, ba kan mazhaba ba. Sai ce wa huwa mawdu'u khatarin jiddan, ya ce wannan bigire ne, guri ne mai hatsari mutuƙa. Kaga ba akan mazhaba ake ba. Yace falyanzuru rajulu, mutum ya duba ma ya hadusu min zalika, abin da zai faru daga hakan in yayi nuni a je gurin wani, to ya duba ya gani, ya kula abin da zai faru. Yace fa innahu mutasabbibun bi dalalatihi imma ila al-kadhibi ala Allah wa rasulihi fi ahkamihi aw al-qawl alayhi bila ilmin. Saboda shi din zai sabbaba ai wa Allah ƙarya ne ko manzansa, ko kuma ya sabbaba a faɗi magana game da Allah da jahilci ba da ilimi ba. Wannan kuma kabira ne daga cikin kaba'irud dhunub. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghi bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamuna. Kabira ne daga cikin kaba'irud dhunub. Kaga kwata kwata. Sannan da ya zo ya ce fa huwa mu'inun ala al-ismi wal udwan. In mutun shi yayi haka, ya tura wajen mutumin da bai dace ya ba da fatawa ba, ka tura kace aje a tambaye shi, bai dace ba, jahili ne ba malami ba, to kai din kayi taimako kan saba wa Allah da ƙetare iyaka. Yace wa imma mu'inun ala albirri wat taqwa, imma wanda ka tura ya dace, malami ne, yana tsoron Allah, to kayi nuni ne da cewa a je wajensa kan tsoron Allah da taqwa, kan da'a ga Allah kai nuni. Yace falyanzurul insanu, mutum ya duba, ila man yadullu alaihi, zuwa ga wanda zai nuni zuwa gare shi, ce aje wajen wani, sai ka duba ka gani malami ne ko jahili, mai tsoron Allah ne ko fasiki ne. Kaga topic din kwata kwata babu zancen fatawa, a babu zancen mazhaba. Zancen mazhaba daga aljihun malamin yake yasa, sannan ya faɗi dan kawai ya soki Ibnu Taymiyya. Yace wal yattaqillaha rabbahu, shi mai shi ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Sai ya ce fa kana shaykhuna qaddasa Allahu ruhahu shadidat tajannubi lizalika, sai ya ce lil madahib al arba'a. Shi kuma shi sheyin mu Ibnu Taymiyya kenan, qaddasa Allahu ruhahu, shi ya kasance shadidat tajannubi, mai tsananin nisanta ne, lizalika, ga hakan. Game kenan zaka iya yin tasawurinsa ka gano game ga abin da aka yi ma bayani a baya na a zo neman fatawa sai ka ce a je gurin wane. To shi Ibnu Taymiyya mai tsananin nisantar hakan ne, yana nisanta a zo wajensa ya tura wajen wani. Kwata-kwata babu zancen ma mazhaba, amma sai ya sa zancen mazhaba ba don komai ba, saboda kawai ya sa mabiyansa su zagi Ibnu Taymiyya, su tsine wa Ibnu Taymiyya, su ki Ibnu Taymiyya, su ce yana gaba da bayin Allah, su Imamu Shafi'i, su Imamu Malik, su Abu Hanifa, su Ahmad bin Hanbal. Kawai shi kenan burinsa kenan. Sai abin da babu sai ya cusa a wajen, saboda kawai idan an sa a tsani bawan Allah ba dan ya cancanta a tsane shi ba. Sannan kuma ya ce wadalaltu marratan bi hadaratihi, ya ce na yi nuni, inji Ibn al-Qayyim, ya ce na yi nuni wani lokaci a gaban Ibn Taymiyya ala muftin, akan wani mai ba da fatawa, nace aje wajen wane ya ba da amsa.
Aw mazhabin, ko kuma na yi nuni ga wata mazhaba, na ce a'a, abu mazhaba kaza. Sai ya ce fantaharani, ya ce sai Ibn Taymiyyah sai ya kyare ni, sai ya min tsawa. Dan me zan nuna in ce a je wajen wane mai ba da fatawa, ko a ɗauki fahimtar mazhaba kaza, dan me zan ce haka? Sai ya ce malaka walahu, ya ce ina ruwanka da shi wannan mai ba da fatawan da zaka ce a je wajensa? Saboda shi ma Ibn Taymiyyah wato ya kasance mai tsananin nisantar haka, shi yasa yake ga ɗalibinsa. Kuma Ibn al-Qayyim ya kai matsayin mujtahidi. Dan me Ibn Taymiyyah ba zai kyare shi ce a'a, yaya zaka ce a je gurin wani? Tayi kuma Ibn Taymiyyah ya san abin da Ibn al-Qayyim bai sani ba game da shi wanan, tunda ai malamin sa ne. Sai ya ce da'ahu, Ibn Taymiyyah ya ce bashi, ƙyale shi. Yace fa fahimtu min kalamihi innaka latabu bima aslu lahu min al-ismi wa liman aftahu, thumma ra'aytu hadhihi al-mas'alata bi'ayniha mansusatan an al-imam Ahmad. Har izuwa inda ya ce sai na fahimta daga zancen Ibn Taymiyyah din, wato abin da zai faru na zunubi, cewa ai in na tura na kaza, ya ce kai sai na ga mas'alan ma an danganta ta, wato aban nassantawa, an faɗe ta ƙarara daga Imam Ahmad, aka ce shi ma Imam Ahmad ga mas'alar irin wannan, a zo wajen sai tura a je gurin wane ɗin. Sai ce qala Abu Dauda fi masailihi qultu li Ahmad ar-rajulu, ya ce aka ce wa Imam Ahmad ar-rajulu yas'alu anil mas'alati, ko yas'alu ar-rajulu yas'alu anil mas'alati fa adulluhu ala insanin yas'aluhu. Kaji ma mas'alar. Yace aka ce wa Imam Ahmad mutum ne yake tambaya game da wata mas'alar, sai ni in nuna in ce ya je ya tambayi wani. Yace fa qala, sai Imam Ahmad ya ce iza kana ya'ani allazi arshadtuhu ilayhi muttabi'an wa yufti bis sunna, ce eh idan wanda za ka yi nuni ka ce aje wajensa ya kasance mai bin sunna ne kuma yana ba da fatawa da sunna, to ba matsala kenan. Kaga kwata-kwata abin har dai zuwa ƙarshe ya ce faqila li Ahmad innahu yuridu littiba'a wa laysa kullu qawluhu yusibu. Faqala Ahmad wa man yusibu fi kulli shay'in? Qultu lahu fara'a Malik. Faqala la tataqallad fi mithli hadha fi bi shay'in. Qultu wa Ahmad kana hadda zuwa kaga dai aka kawo aka ka cewa wato shi ma Malik yana nuni ga wa'yansu ya ce a je wajensu, ko ya nuni ga Imamu Shafi'i, shi ma Imamu Malik idan an zo an tambayi Imamu Malik sai ce to a tambayi Imamu Shafi'i. To kaga topic ɗin ana magana ne akan kada mutum ya zo ya ce ma fatawa ka ba shi amsa sai ka ce ya je wajen wani, saboda wanan nan in ya ƙarya ga Allah kai ka taimaka ai wa Allah ƙarya. Idan jahili ne ya ba da fatawa bisa jahilci kai ka taimaka. Amma babu zancen ma wani mazhaba, zancen fatawa ne. Amma wannan mutumin Sheikh Shatima Al-Miskin ya canja abin nan, ya sa kalmar da babu ita kawai saboda a tsani Ibn Taymiyyah, a zage shi, a ce yana ƙin mazahibul arba'a.
Sheikh,
Kaga totally wannan abu ba haka yake ba. Sannan abu na biyu, Malam Muhammad.
Gabanin ka je na biyu, bari mu sa Sa'ilin nan kuma idan muka gayyace Sheikh Shatima zaka zauna da shi?
Na'am. Na'am.
Na ce na farko za mu mun dibiya phone line mu. Na biyu, idan muka gayyace Sheikh Shatima Almiskin zaka zauna da shi?
Na'am. Ai Malam Muhammad, ai ba ma sai ka faɗi ba. Ai Malam Muhammad, in dai ya fito ka jarraba gayyatarsa, in dai ya fito na amsa ne.
In dai ya fito, ba shi ba, akwai yaransa da suke cewa wai duk abin da ya faɗi, duk abin da ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Akwai yaransa masu cewa duk abin da ya faɗi wai za su iya karewa. To don haka in wa'annan yaran suka fito, Malam Muhammad, kowaye a cikinsu, in dai har yakan je page na shi Shatima Almiskin ya je ya zauna ya yi karatu, to ina ƙalubalantar su su fito su kare. Ina da abubuwa da yawa akan Shatima Almiskin. Amma Malam Muhammad, Malam Muhammad, suna da wani irin abu. Duk wanda ya zo ma
Yanzu hakan ga
duk wanda ya zo ma, Malam Muhammad, kana ji? Na'am? Duk wanda ya zo ma, Malam Muhammad, ni ɗin nan ni ne nake da buƙatar in ce to ina ganin Malam Muhammad wajensa an samu matsala. Da haka duk Malam Muhammad.
Malam Alkanawi, ka sauka da magana ka gabanin mu doki kola. Me kake nufi?
To duk wanda ya zo, Malam Muhammad, kana ji, daga cikin su ɗalibansa, zan gaya masa littattafan ni da nake da karatu a cikinsu ma, zan ce ya nemo kaza, ya nemo littafi kaza, zan ma gaya masa shafin. Daman ya san abin da malaminsa ya faɗi. Zan ma ba shi shafin ma ya duba shafin.
Farko.
Na muna ji.
Kolan farko. Na'am, salamu alaikum kola, ya sunanka?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am. Ya kuriya sunanka kuma wani guwa?
Sunana Salihu daga Lagos.
Malam Salihu daga Lagos, ya kuri menene tambayanka dangane da topic mu?
Ina gaima ina ma Malam Sheikh Sani Alkanawi gaisuwa da jinjina da wanke wannan duk shubuha da suke kawo, ko kuma in ce ba shubuha ba, ha'inci cikin addinin musulunci.
Na'am.
Tambayan da nake da shi shine yadda malam ya fahimci wannan mutumi. Shin fahimtar da ya mishi, shi malam ɗin yana yin wannan ne don ya fahimtar da 'yan izala kuskuren Ibn Taymiyyah, kuma a'a, shi wannan malami yana yi ne kawai dan dai ya tsara mabiyansu na 'yan ɗarika, ya tsare su a gidan ɗarika kar su gudu su ba su waje? To ban san saboda in ya duba yadda malamin yake karatu.
Na'am.
Mutane ne ya tara a gaban shi ba tare da ɗaya suna da littattafan a hannunsu ba.
Na'am.
Don wani zubin ma zai rubuto ne ya riƙe wata 'yar takarda a hannun shi. Ya dinga faɗan abubuwa na ga dai nan kawai wanda yake za ka fahimci cewa mabiyan yake son ya tsare kas su fita su bar ɗarikan. Don in ba mabiyan ba ɗarikan, in ba ɗarikan kuma to su kuma abincinsu ya ƙare. Sai ya ce to shi malam ya fahimci malamin nan yana yin haka ne don ya tsara mabiyan ɗarikan a cikin ɗarika, ko kuma ya fahimci shi akan cewa yana faɗan haka ne don ya fahimtar da ahalin sunna ɗan izala.
Gabanin malam ya amsa magana na tambaya ni shine kace domin abincin su ya kare, me kake nufi wurin?
A to ai a ka'idan ɗarikan Tijjaniya, a ka'idanta shi ne su mabiyi shi maridi ba shi da ikon sheku ya faɗi abu ya ce a'a.
Ba shi da ikon ya ci gyaran malam ko kuma ya tambayi malamin shi, sai in shi ya ga dama malamin ya ce eh ga abin da yake nufi, amma kai baka da ikon tambaya.
Baka ga wurin nan kuma na farko maganar da ka kawo na biyun ga kuma wannan baka gan cikin ladabi ba ne.
Tunda abin da yake faɗi a cikin
Ba ubanka yi magana ka ƙyale shi domin
ai
umarni.
Allah yake cewa yas'alunaka anil kamr, ya ce an tambaye ka annabi, an tambaye ka akan kaza. Sahabbai suka tambaye annabi, sai a ce ba su ladabi. Ga alƙaya alqur'ani da kanki kanta tana sauka tana cewa Allah yana tambaye ce ma annabi an tambaye ka kan kaza, sai Allah ya ba da amsa, an tambaye ka kan kaza, sai Allah ya ba da amsa.
Ah,
To idan za a tambaye annabi na ku waye kuma shehu?
na To shi dai na fahimci ka ɓangaren ga ɓangaren na biyu kace abincin su ya kare, menene ayi kare?
Eh, saboda abincin sai saboda an ba mabiyan ai shi shehu ɗarika shi in ka bauta ka kyautata mishi, ka ɗauki dukiya ka bashi ko kai mishi wani abu, to shi addini kai ma. Saɓanin ɗan izala, sai izala in kai ma addini ba su kai ma ba, in kai ma addini su kai ma. Su kuma su haka suke da wani ka'ida. Ai kuma ɗarika ne a da.
Ka san hakan gani ko yana ka san wanga ko dai yana rubuce cikin littafin su.
Lokacin da aka tafi Wannan ni zama na yi wannan na gan shi abu ne wanda ya waƙiya da kankin kansa ma ai suna da bidiyo da wani shehu malamin su yake cewa in an gasa gidan gwamnati ko an gasa gidan mai kuɗi abinci sun abinci ya kai su. Su da kansu suka ma kansu wannan shaida.
To shi da mu bar malam ya amsa tambayan ka insha Allah. Malam, ka ji tambayan sa, don Allah ba shi jawabi cikin minti ɗaya.
Na me yake cewa?
Tambayansa shine abin da kake gwadawa hayinci da kuma warwaran da kake warwarawa dangane da maganganun babban malami a Shak Shatima, shin domin mabiyan ahli sunna su gano su doki karatu ko dai a'a kana yin sa kola ka faɗi da bakin kaji.
Okay, tambayan da nake da shi shine nake shi Malam Sani Alkanawi ya fahimci shi Malam Shatima da cewa yana yin faɗan wani abin ne don ya faranta ma ɗan ɗarikan shi mabiya rai su zauna a cikin ɗarikan, ko kuma yana yi ne don ya fahimtar da ɗan izala a halin sunna abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Shi ne ce a cikin biyun wanne ne malam ya fahimci malam ya fahimci shi wancan malamin a ciki? Saboda mutumin yana karatu, almajiran da ke gaban shi ba littafi a gaban su, wani zubin ma yar takarda ta zai rubuta abin da ya ga dama ya rubuta zo yana faɗa musu. Sai na ce to a irin haka shi malam Sani Alkanawi ya fahimci wancan malamin akan cewa yana yi ne don ya fahimtar da ahalin sunna irin dasti da shi Ibn Taymiyyah ya sa, ko kuma a'a wannan dastin shi ya kakala don da ya faranta ma mabiyan shi yan ɗarika rai.
To Malam Alkanawi, idan mun yi rashin malam, amma zan baka minti ɗaya ka duba ko mun samu sa ba insha Allah. Shi yasa za ka saya kan gabanin mu samu sa. Gashi mun samu sa. Na'am Sheikh, salamu alaikum, ka fahimce shi?
Wa alaikum salam, na fahimci abin da yake nufi.
To menene jawabin shi?
To, ni ban taɓa fahimtar shi Sheikh Shatima Al-Miskin wai yana wannan karatu ba ne don ya ganar da Ahlus sunna. Saboda duk Ahlus sunnan da yake karatu yake da ido ya ɗauki littafi ya duba kuma ya yi karatu, wallahi sai dai ya ƙara riƙo ma da hanyar da yake kai, don sannan ne zai gano wannan da ya tara jama'a daman ba malami ba ne, abubuwan da yake faɗi daman ba haka suke ba. To kaga wannan yaya za a yi ya ganar da shi? Sai dai ya ƙara gano kuskurensa da ƙarya.
Na'am Sheikh, kamar muna rasa Sheikh. Sheikh, ai ƙoƙari a duba network insha Allah. Za mu yi ƙoƙarin samu Sheikh kuma Ciki ko su Allah. Salamu alaikum Sheikh.
Cikin ni dan.
Na'am Sheikh, muna jinka. Muna jinka Sheikh. Salamu alaikum. Za mu yi ƙoƙarin samun Sheikh. Jama'a kuna tare da mu kan Sheikh. Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam Malam Muhammad.
Na'am Sheikh.
Kawai abin da na fahimta shine shi Malam Shatima Al-Miskin ƙiyayyar Ahlus sunna
Na'am. Na'am.
da malaman sunna musamman Ibn Taymiyyah ita ce ta cika masa ciki. Kuma ba dan komai yake yin haka ba saboda Ibn Taymiyyah shehunansa na farko su Ibn Arabi Al-Hatimi ya yi musu kaca-kaca, ya ce zindiƙai ne da kaza da kaza.
Na'am.
Shine sai yake so ya huce.
Na'am.
To wannan ta sa tunda yana karanta littafin da wata manufa, dama akwai hikida a zuciyarsa, sai yake amfani da wannan dama yake caccanja abubuwa. Wuce zafin abin da Ibn Taymiyyah ya yi wa magabatansa, ya kuma zagi 'yan izala. Amma ba wai dan ya ganar da wai 'yan izala, in kaga ya ganar da ɗan izala to jahilin ɗan izala ne.
Na'am Sheikh.
Yanzu Malam Muhammad a yanzu abin da yayi, dan Allah da kai da ka danna ka ji abin da ya faɗi, sannan na turo ma da shafin littafi ka ga ba haka ba ne, muƙaddara kai ɗan ɗariƙa ne ko muƙaddara kai ɗan izala ne, ai sai dai ka ƙara ganin cewa wannan mutumin abin da yake yi ba daidai ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan kuma kai ɗan ɗariƙa ne, za ta bayyana gare ka ne a sa ma shakku, anya malamin nan nawa yana kan daidai? Kaga ba yanda za a yi ka yadda da shi in dai kana da ido. Ka ga ga abin da yake cikin littafi, ga abin da ake faɗi a baki, ga yanda ake fassarawa, ga yanda fassara abu take.
Na'am.
Kaga ba wanda zai ji an kama malaminsa da irin wannan sannan ya ci gaba da bibiyarsa da yadda da shi, sai dai in wanda ya riga ya yi wa Allah alkawarin siyan ɓata, shi ko wuta za su kai mu sai mun bi su. To dama irin wannan ko shi Allah baya buƙatar irin wa'annan, dan ba taron yuyuyu Allah yake so ba.
To a matsayinka malami, a matsayinka mai dawa, irin mutane haka wani matsayi ka sa su?
Na'am.
Ni na tambaya. Wani matsayi ya kamata musulunci ya sa su?
Su suwa? Su irin su wa'annan?
Na'am.
Ai irin wa'annan su ake kira da ulama usu, munanan malamai masu canja abubuwa. Kuma wannan abu da yake yi,
Shek, na'am.
kuma wannan abu da yake yi sunna ne na Yahudawa, sunna ne na Yahudawa. Allah ya ce wa inna minhum la fariqan yalhuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min al kitabi wama huwa min al kitabi wa yaquluna huwa min indillahi wama huwa min indillahi wa yaquluna ala allahi al kadhiba wa hum ya'lamun. Yahudawa su ne Allah ya ce yuharrifuna al kalima min ba'di mawadhi'ihi, su ne za su karanta su canja su karya harshensu, su ce yana cikin littafin kuma baya cikin littafin, su ce daga Allah yake ba kuma ba daga Allah ai yake ba, su faɗi ƙarya ga Allah suna sane. Don wannan yanzu yana sane. Babu wani hukunci da ya kamata a bashi kawai a ce ya yi shi ne ta'ammudan. Saboda farko wanda malami ne wanda ya karanci lugha, wallahi ko ta fannin lugha ɗin ma zai iya gano kuskure ne abu kaza. Yanzu da ya ce wa zakartu, yaya za a ce Wa dalaltu marratan bi hadarati ala muftin aw madhhabin, ya ce wa zakartu, kuma ya ce kalaman li mufti kala, sannan a ce kuma ala muftin aw madhhabin. A hankali ba zai ɗauka ba, siyakin zai nuna wannan ba haka ai yake ba. Sannan malami ne wanda ya kamata ya gano, in dai zai aiki da iliminsa, siyaƙi na lafazin. Malamai suna da ƙa'ida na yadda ake gano madmun ko madlul na jimla, na sentence, yadda ake ganowa, yadda kuma in an tashi, in akwai zantuka, ta hanyar lafazin za a iya rinjayar da wani zance cikin zantukan da aka faɗi ta hanyar duba da siyaƙin lafazin. Malamai musamman na tafsiri suna da ƙa'ida, suna cewa alƙaulu alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Idan aka faɗi magana cikin aya, aka faɗi magunguna kamar Malam Muhammad kamar biyar ko 10, to sai ga wani zance a cikin zantukan 10, wata gaba cikin ayat tana ƙarfafa, tana ishara, tana nuni zuwa ga wannan zance, to shi za a rinjayar akan sauran zantukan. Shine alqawlu alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Kamar yanzu faɗin Allah Maɗaukaki: awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy.
Na'am.
Wannan ayar akwai zantuka ga malaman tafsiri cikinta, amma Ibn Jarir Tabari da ya zo ya ce annas, ya ce fataqna samaa bil ghaisi wal arda bin nabati. Yace saboda madlul na ayar, siyaƙin faɗin Allah waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, Allah ya ambaci ruwa, shi yasa ya ce fataqna samaa bil ghaisi wal arda bin nabati. Amma akwai zantuka ai, sai ya duba siyakin saboda an ambaci ruwa a ayar, sai ya ce wato ma'ana cewa mun buɗe sama da ruwa, ƙasa kuma mun buɗe ta da tsirrai. Kaga wannan siyakin ya duba. To shi ma inda ya so gaskiya, topic ɗin ba akan mazhaba ba ne, akan fatawa ne, cewa akai fawaidun ta ta'allaqu bil fatwa.
Na'am.
Sannan kuma aka zo daidai shafin da ya karanto wajen, aka ce alfa'idatul khamisatu wal 20, aka ce fi dalalatil alimi lil mustafti ala ghairihi. Kaga daga nan fi dalalatil alim ya kamata ya jiyo ƙamshin cewa abin da yake faɗi kuskure ne, amma bai aiki da wannan karatun ba, sai ya murɗa. Kuma Malam Muhammad, abin da zai ƙara tabbatarwa da ha'incinsa, Ibn Taymiyya, abin da ya nasabta zuwa ga Ibn Taymiyya, wallahi ba haka yake ba.
Na'am.
Cewa Ibn Taymiyya wato yana koran mutane, wai yana cewa me ya haɗa mutane da su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, wai yana cewa wai yana kyararsu, yana hana su, ina ruwanku da su, wai su Imamu Malik Ibn Taymiyya yake haka, bayan yana da littafi da ya ambace shi da Tafdilu Madhhabi Malik wa Sihhatu Usulihi. Littafi ne wanda yayi akan fifita mazhabar Imamu Malik. Amma nan wani saboda kawai ya sa a zagi Ibn Taymiyya, aki Ibn Taymiyya, ya ɗauko ya ce yana cewa wai da mutane ina ruwanku da su Imamu Malik ɗin, ina ruwanku da su Imamu Shafi'i? Gashi yayi tafdilu mazhabi Malik, fifita mazhabar Imamu Malik, ya kawo dalilai kuma da kuma ingancin usul wanda Imam Malik ya gina mazhabarsa akai. Sannan Ibn Taymiyya yana da lamiya wanda a ciki yana wato wanda Imamu Malik da Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, kuma yana wa mutane wasu nan aƙidar. Amma an ce nan lamiya ɗinsa shine ya san mazhabi wa aqidati Man lil hidayati yas'al kalama muhaqqiqin fi qawl yansani anhu wa la yatabaddalu hubbu sahaba li madhhabun wa mawaddatul qurba. Yana magana ya ce ya sa'ili ta, inji Ibn Taymiyya fa, an mazhabi, game da mazhabata Ibn Taymiyya, mazhabi wa aqidati, da kuma aqidata, ya kai da kake tambaya ta me aqidata, me mazhabata, inji Ibn Taymiyya, ya ce an azurta ka da shiriya, ya kai wanda ke tambaya game da shiriya. Yace isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi, ya ce isma' saurari, kalama muhaqqiqin, zancen wanda yake bin diddigi, wanda sai ya yi bincike ya tabbatar, fi qawlihi, cikin faɗinsa, saurari zancensa. Yace la yansani, baya zance na biyu. In ya ce wannan ce mazhabarsa baya canjawa, in ya ce wannan ce aqidarsa baya canjawa. Shine la yansani anhu wa la yatabaddalu, kuma baya canjawa. Yace baya canjawa. Sai ya ce hubbu sahabati, san sahabbai, kullihim, baki ɗayansu, li mazhabun, mazhabata ne. Yace wa mawaddatul qurba, san kuma Ahlul Baiti, biha atawassalu, da ita nake kamun kafa zuwa ga Allah, nake tawassali saboda ibada ne. To a ƙarshe Malam Muhammad da ya gama sai ya ce hadha i'tiqadu Shafi'i wa Malikin wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu. Yace fa in ittaba'ta sabilahum famuwahhidun wa in ibtada'ta fama alayka ma'awwal. Malam Muhammad ya ce hadha i'tiqadu Shafi'i, inji Ibn Taymiyyah, ya ce wannan shine aqidar Imam Shafi'i wa Malikin, da kuma aqidar Imam Malik. Yace wa Abi Hanifata, da kuma aqidar Imam Abu Hanifa. Yace summa Ahmada, sannan Imam Ahmad ma shi ma aqidarsa ne. Da ya gama sai ya ce fa in taba'ata sabilahum, kaji fa, ya ce fa in taba'ata sabilahum, inji shi Ibn Taymiyyah, ya ce idan ka bi hanyar su, susuwa Imam Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Imam Ahmad, fa in taba'ata sabilahum fa muwahhidun, to kai mai tauhidi ne. Yace wa in ibtada'ta fa ma alayka ma'awwal. To yanzu gashi Ibn Taymiyyah ya sarraha, amma wannan bawan Allah saboda ha'inci ya tara waɗanda ba su da ido na dubawa, su je su koma su ga me aka rubuta cikin littafin, sai zo ya tara su, ya yi amfani da jahilcinsu. Wallahi kuma abin da zai baka takaici, yana yi suna kabbara, yana ha'inci suna kabbara, yana zalunci suna kabbara, yana ƙazafi suna kabbara, suna ai ba su isa ba, ai kaza. Wallahi.
Ai Sheikh, wani lokaci rashin sani ne, rashin ganewa ne.
Kaga Malam Muhammad, wallahi shi yasa wannan amana ne, ilimin nan amana ne. Kakka ga wani ba shi da ido, ya dogara ga kai, ya aminta da kai, ya aminta da kai, ka cuce shi. Ka gaya masa abin da yake na gaskiya, in ya ƙi ka, ya ƙi ka dan Allah, in ya so ka, ya so ka dan Allah.
Gaskiya.
Kai dai ka rabauta.
Gaskiya.
Irda'u jami'un nasi gayatan la yudrak, irda'u jami'in nasi gayatan la yudrak abadan. Kace sai ka sa kowa ya yarda da kai duk duniya, ba za ka taɓa samun haka ba har abada.
Gaskiya. In ana yarda da mutum hakan da kowa ya yarda da annabi.
Yawwa, kawai ka ji tsoron Allah ka faɗi abin nan. Kaga yanzu Ibnu Taymiyya ya faɗi cewa hadha i'tiqad Shafi'i wa Malik wa Abi Hanifa thumma Ahmad yunqalu, fa in ittaba'ta sabilahum famuwahhidun wa in ibtada'ta fama alayka mu'awwal. Ya ce ma wannan shine aqidar Shafi'i da Malik da Abu Hanifa da Ahmad, ya ce in ka bi hanyar su to kai ne mai tauhidi. Amma nan Wannan bawan Allah ya janyo ya ce wai Ibn Taymiyyah yana cewa wai malaka walahu da'awu, wai a ba su Imamu Malik din, me ya haɗa ka da su, wai su Imamu Malik. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba yanda Ibn Taymiyyah da muka karanto a can a muqaddima, yanda yake wa wanda suka saba masa, yake insafi, baya ƙetare dokokin Allah game da su, baya fasikantar da su ko sun fasikantar da shi, baya kafirta su ko sun kafirta shi, baya musu ƙarya, ƙirƙira ƙage, sharri ko da sun masa, yanda yake faɗi. Amma waɗannan mutanen duk da insafin Ibn Taymiyyah sai sun masa ƙage, sun masa sharri, sun canja masa magana, sun sa wata magana cikin abin da bai faɗa ba, sun masa ƙazafi, sun masa yarfe, ba don komai ba don su dasa wa mabiyansu aƙida mummuna kawai. To kaga wannan a ƙa'ida ta ilimi, Malam Muhammad, muƙaddara fahimtar haka yayi daga Ibn Taymiyyah, fahimta yayi.
Na'am.
Shi kuma Ibn Taymiyyah sai ya zo ya fito ƙarara ya ce ga aƙidarsa, ga mazhabarsa.
Na'am.
Kai kuma sai ka ce ka fahimto wata aba ko wata magana, ka fahimto ta cikin abin da ya faɗi ba ƙarara ba, amma ga abin da ya faɗi ƙarara. A ƙa'idar ilimi ba za a yi amfani da fahimtar ka ba, da zancen mai shi za a yi amfani. Shi yasa suke da ƙa'ida, suka ce la ibrata bil mafhumi inda ma'aradatil mantuqi.
Gaskiya.
Da abin da aka fahimta in ya ci karo da abin da aka furta ƙarara. Ibn Taymiyyah gashi yana umarni da abi Imamu Malik, da abi Imamu Shafi'i, da Abu Hanifa, da abi Imamu Ahmad, kai kuma sai ka fahimto cewa ai yana cewa malaka wala da'u, wai da Imam Malik yake. Allah ya shirye ka in mai shiryuwa ne. In ka yi haka ne don ka ƙasƙantar da Ibn Taymiyyah, to a nan yanzu waye ya zama makaskanci? Tunda ka faɗi, maka kawo littafi aka sa kowa ya gani cewa ƙage kai, sharri kai, khiyana kai, ha'inci kai. Yanzu ƙimar ka ce ta zube ko ƙimar Ibn Taymiyyah? Ƙimar ka ce ta zube. Shi yasa sarki wannan, shi yasa Malam Muhammad, abin da nake gani ni gaskiya ban yarda cewa wai ko kawai yana yi ne saboda gaba da ƙiyayya ga Ibn Taymiyyah da kuma Ahlus sunna, yana so a kula shi ne. Wallahi malamanmu na Maiduguri ba sa'anninsa ba ne. Malamanmu na Maiduguri ba su da lokacin kula shi. Wallahi mu ɗin nan mun ishe shi. Wallahi ya fito ya zauna da ni ko, wallahi sai ya sha ruwa da hannun hagu. Ina jira kuma.
Insha Allah za mu yi ƙoƙarin samu sa mu gani, watakila she ka sha duka ranar. Insha Allah za mu yi ƙoƙari da yadda za mu samu.
Malam Muhammad, ba lallai ya fito ba, amma dukkanin wanda zai fito daga cikin yaransa ya zo ya same ka, ya ce zai kare shi, zan ba shi dama ni kuma, amma da sharaɗin yana fitowa a fejinsa yana karatu in gan shi, to na san shi ya turo shi.
Na'am. Na'am. Ina da ina da ɗaya cikin almajiransa da gobe akwai muhawara mu da Ashek ilm, Ashek ilm Fata ko mu da shi muna da
Okay, al-ilmu zinatul fata.
Al-ilmu zinatul fata, mu da shi muna da almajirin Shatima, insha Allah, mai suna Muhammad Labbaika, muna da muhawara, zai warware kamar yadda ka zo ka ce ka warware ga shi, kuma zai warware maganganun da ake yin wa khasatan maganganun da shi al'ilm zinatul fata ya zo ya yi ko karatun da ya yi ya samu kuskure da gurin da ya samu kuskure.
Na'am.
Shi yasa insha Allah gobe safiya insha Allah za mu yi wannan insha Allah. Shi yasa masu sauraron za ku ji mu.
Malam Muhammad,
Na'am shek.
Malam Muhammad, amma debate ne kuka haɗa ko kuma kawai ba debate ba ne?
Al-Ilm Zinatul Fata na da labari zai zo kan line, da kuma shi a Sheikh Muhammad Labbaika Shatima, sunan shi kenan Sheikh Muhammad Labbaika Shatima, zai zo tare da Al-Ilm Zinatul Fata, mu zauna kamar yadda muke magana da kenga, ya warware maganarsa wurin da Al-Ilm Zinatul Fata ya ce ba shi, ya gwada kama akwai shi, wurin da ya ce ba akwai shi kuma da ba shi, ya gwada mishi.
To
Shi yasa za a karantar da Ashek Ilmu Zinatul Fata gobe.
Malam Muhammad, yanda za a yi to ni ma ka kai musu goron gayyata.
Na'am. Na'am.
Ina da abubuwan da na kama Sheikh Shatima Al-Miskin ha'inci ƙarara, ko dai ya zo da kansa ko kuma ya turo wani wakili, kamar yadda nake yi ma bayani.
Na'am.
A'a, wanda ke karatu a fejinsa komai ƙanƙantarsa, wanda so nake kada a ce na bi ta sama, a ce ina so in yi da malamin.
Na'am. Na'am.
A'a, zan fara take su ɗaliban, sannan sai in kai zuwa ga babban malamin.
Za mu yi ƙoƙari mu samo ɗaya cikin su insha Allah.
Yawa, da haka ina da abubuwa, wannan halka na farko kenan.
Daya. Na'am.
Shi yasa idan ma za su zo, kana ji yanda za a yi, kafin na zo ne ta biyu, ka gaya musu idan aka zo ni zan ba su littafi da hoton littafi da shafin littafi, zan ba su a hannunsu su riƙe ga abin da zan karanta, sannan kuma in zo da malaminsu ya faɗi, sannan kuma in gani za su ƙwace shi, dan na ji suna faɗin duk abin da ya faɗi za su iya karewa.
Na'am. Insha Allah. Insha Allah.
Shi yasa Malam Muhammad ayi wannan aiki.
Insha Allah za mu yi wannan aiki mu samo ciki.
Ko a daren nan, a yanzu in na sauka wani daga cikinsu ya bugo ma waya ya ce ya amsa a daren nan, a daren nan zan dawo.
Na'am. Amma me shi ya kasance yana karatu a pejin Sheikh Shatima Al-Miskin ko?
Yawwa, wato shi ya turo shi kenan.
Ba.
Ai abin da yasa kana ji, saboda idan na gama da yaron to zan je zuwa ga ubangidan ne.
Na'am.
To kada in yi da wani a gefe a ce ai ba da ɗalibinsa ne ba, saboda haka yanzu ba zan kai zuwa ai gare shi ba.
Sheikh, yanzu baka gama ba kana batun uba.
Amma farko shi nake nema.
Baka gama da ƙarami ba kana batun uba.
Na'am? A'a, ai daman shi na nema. Ai shi na nema, sai dai in ya ce a'a to yanzu dan kana ji abin da yake faruwa. Da ai da babban muke, yanzu ne ya turo yaran ai. Ai da shi da mu muke, ya faɗi mu faɗi, sai kuma ya fara turo yara, su ma ya fara turo ɗalibansa.
Na'am, babu damuwa.
Amma da ai asali da mu da shi muke. Ka fahimta Malam Muhammad?
Na'am Sheikh.
To shi ɗin kuma sai ya ƙi ya zo mu zauna, mun ta neman sa. Na sha a turo min da nambarsa ba a samu. Ɗalibansa sun yi kira na, nace ku haɗa ni da shi. Kuma sai in ji ana ta cewa ya ce a fito a yi muƙabala, ya ce a fito a yi muƙabala. Amma ni ga ni ina neman sa ido rufe.
Amma na taɓa samun
Amma ya ƙi ya yadda.
wani zance daga cikin almajiransa kamar ana gayyatan ku ba ku zuwa.
So yake, kana ji, so yake malamanmu. Na?
Ya sha kira ku a fito, a fito, a fito, ba ku fitowa.
Shiwa?
Shi Ashak Shatima ya ce ya yi ready kowane lokaci in ya yi magana a samu wanda zai buga maganar shi ya yi ready ya zauna da mai shi, amma ba ku fitowa.
Wallahi sai matallahi abin nasu yana bani mamaki.
Almajirin sai faɗi haka Shek.
Shikenan dai. Su ai masu sauraro suna da hankali.
Na'am.
Da haka to Malam Muhammad wannan shine.
Na'am. Za mu yi ƙoƙari sa.
Da haka duk wanda ya fito ko a yaushe ne, ni ina da abubuwan da nake tuhumarsa. Ko yau ne ina da abubuwan da nake tuhumarsa, a yanzu ma suna gabana.
Na'am.
Da haka Malam Muhammad, kafin na zo halka na biyu a cigita, tunda sun ce duk abin da ya faɗi za su kare.
Na'am.
Saboda zama da su in diddike su in baje su shi zai kai ni zuwa ga matattakalar shi ya fito.
Na'am.
Tunda idan na zauna da ɗalibinka, duniya ta fahimci cewa ɗalibinka ba sa'ana ba ne, yanzu sai ta bayyana ga duniya kai ne sa'an nawa kenan ai.
Ba damuwa. Babu damuwa, za mu yi ƙoƙarin samu sai insha Allah daga yau mu yi ƙoƙari
Ba matsala insha Allah Malam Muhammad.
mu same sa. Shek, lokacin mu ya kai, mun doki lokaci mai yawa kuma domin bayan da kake yi na kashe full lines yasa yadda za mu yi shek, mun saya nan she so domin muna da program zuwa anjima mu da Abu Muhammad Albahis ko Bahis, mu da shi muna da karatu insha Allah nan zuwa awa 2 ko 3 za mu yi wani karatu insha Allah. Mun baka hanya ka yi shimfidanka cikin minti 2, minti 3 gabanin mu dasa aya.
To Malam Muhammad, ni kamar yadda dai nake faɗi kuma ina ƙara yin nasiha ga malamai, kada ku ga taron mabiya a gabanku, ku ga kuna da harshe gamamme cikin al'umma, ku ringa amfani da wannan dama kuna faɗin abin da yake ba haka ba ne a cikin littafi.
Na'am.
Ku ji tsoron Allah, ku sani duk abin da kuka faɗi za ku maimaita shi a gaban Allah. Wannan ilimin amana ne, al'umman nan amana ne Allah ya baku, shi yasa Allah ya sanar da ku bai sanar da su ba, don ku nuna musu hanyar Allah, ku ɗora su akan hanya ingantacciya.
Na'am.
Amma in ya zama na cewa za a ringa kama ku da ha'inci da canja abubuwa da sa abubuwan da babu su, to wannan kuma duniya ta zo ƙarshe. Tunda wa kenan zai ji tsoron Allah in malamai ba su ji tsoron Allah ba?
Na'am.
Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Da haka wannan shine abin da nake da shi, sai kuma goron gayya da nake rabawa wanda ina da abubuwa da yawa, wanda in kun fito to in ba ku fito ba shi ogan sai ya fito.
To muna ma jama'a. Na'am.
Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am.
Shikenan.
Wa alaikum salam. Jama'a muna godiya mai yawa, muna ma shek godiya da irin tattaunawan da ya yi. Amma shek ka sani insha Allah za mu samu wani da Allah ya zo ya buga maganar ka duka yayar, watakila wani littafi ka duba ba littafin da shek ya karanta ba. Shi yasa insha Allah za mu samu cikin almajiransa kamar yadda ka gwada. Jama'a muna muku godiya mai yawa, kuna tare da mu kan Isha FM, suna na Muhammad Ibrahim. A nan za mu ce muku muna da karatu zuwa anjima mu da Sheikh Abu Muhammad Albahis, muna da karatu zuwa anjima. Bayan haka gobe ƙarfe 10 muna da karatu kuma ko mukabala ko debate da za mu yi, wanda ni nake kiran shi muhawara, mu da Sheikh Al-Ilm Zinatul Fata da kuma Sheikh Muhammad Labbaika Shatima. Shi yasa ƙaramin Shatima na zuwa gobe insha Allah, zai zo ya shimfida gaba ya gyara gaba kafin babban Shatima ya zo insha Allah. A nan muke ce muku Allah ya kiyaye ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.